الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Shiri da muke fassara gajejjerun surori na Alkur'ani mai girma daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala tabarakallazi biyadihi mulk zuwa abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe mana. A shirin da ya gabata mun fara bayani akan farkon suratu an-nur, suratu Nun, Nun wal qalami wa ma yasturun, kuma muka yi bayani rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yayi da alƙalami da abin da shi alƙalamin ya kunsa na rubutu da sauransu, da kuma ɗabi'u manya kyawawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su. Bayan haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya fara siffanta mana halayen wasu daga cikin Qurayshawa waɗanda suka yi fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tuti'il fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim. Allah yake cewa kada ka yi biyayya ga waɗanda suke masu ƙaryatawa, waddu law tudhinu fayudhinun, sun so da a ce za ka yi sakwa-sakwa akan al'amarin aƙida da shari'a da addini, su kuma sai su sauƙaƙa tare da kai, ku zo ku samu ku yi tarayya da juna akan bautan wato Allah da kuma bautan wani Allah. Allah subhanahu wata'ala yake hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa lallai wannan tarayya ce wanda bata halatta ba akan abin da ya shafi addini. Kuma mun yi takaitaccen bayani akan bambanci tsakanin ka zo ku yi daidaito tsakaninka da wanda bai yi imani ba kan al'amura na rayuwa da kuma wasu ƙananan al'amura wanda ba za su cutar da addini ba ko kuma ba za su cutar da abin da ya shafi wato bauta zuwa ga Allah ba. Amma duk wani tarayya da wani haɗaka da za a yi akan cewa a bauta ma wani Allah ko kuma a cakuɗa addinin musulunci ta fuskan ibada da wani abu, to wannan yana daga cikin abubuwa wanda ba za a karɓe su ba, kuma bai halatta musulmi ya yi wannan wato abin da ya shafi tarayya da daidaito ba. Hammazin masha'in binamim, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba siffanta shi wannan wato baƙuraishe ko wannan kafiri wanda ya bujuro ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan buƙata. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna ambatan sunan Al-Akhnas ibn Sharik da irin su Al-Walid ibn Mughira. Waɗannan mutanen an ambace su da yawa a cikin wannan ayoyi akan cewa wato ɗaya daga cikinsu waɗannan ayoyi suke magana a kai, shine wato wala tuti' kulla hallafin mahin, kada kai biyayya ga wanda ya kasance mai yawan rantsuwa, mahinun wulaƙantacce, hammazin masha'in binamim, kuma mutum ne wanda yake giba kuma yake tafiya da abin da ya shafi annamimanci da gulmace-gulmace, yana magana akan mutane, manna'il lil khair, kuma ya kasance mai yawan wato hani ga alkhairi, mu'tadin, kuma ya kasance ɗan ta'adda wanda yake zaluntar mutane, athim, kuma ya kasance mutum mai yawan wato zunubi da abin da ya shafi saba ma Allah. Utullin ba'da zalika zanim, wasu malamai suka ce utullin wannan sifa ce ta jiki, wato mutum mai katon ciki ko kuma mai wato babban halitta wanda da an gan shi za a iya gane shi. Ba'da zalika zanim, Allah yake cewa kuma bayan ma waɗannan abubuwa da muka ambata, mutum ne wanda yake ɗallaƙe, wato ba ɗan asalin ƙabilan Ƙuraishawa ba ne, shigo da shi aka yi, ya kasance korarre, ya kasance wanda ba a jingina shi da ƙabilan, daga baya aka zo aka fara cewa shi ɗan ƙabilan ne. Kenan wato akwai alamun cewa ko ya zama Ɗa ne wanda ba halattacce ba na mahaifinsa, ko kuma ya zama na asali ma mahaifin nasa ba mutumin garin Maka ba ne. Duka waɗannan wato sifofi ne da Allah subhanahu wata'ala ya kawo na wannan mutumi, wanda duk wanda suka halarci saukan Alkur'ani a lokacin da wannan sura take magana sun san da wa ake magana, saboda an suranta shi, an siffanta shi da sifofi na ɗabi'a da kuma sifofi na halitta, duka wato sun san shi. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa an kana zamalin wa banin, shi wannan mutumin dan ya kasance ma'abocin dukiya da kuma 'ya'ya. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin, idan muka karanto masa ko in aka karanto musu, aka karanto masa ayoyinmu, sai ya rinka cewa wannan tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Allah subhanahu wata'ala yake cewa sanasimuhu alal khurtum, da sannu za mu masa alama, za mu getta wata alama akan wato hancinsa wanda aka siffanta shi da al-khurtum, wanda khurtum shine kaman hanci na giwa. Kenan a nan wurin an muzanta halittansa saboda ƙoƙarin a nuna cewa shi ba kowa ba ne. A malaman tafsiri sun yi magana guda biyu akan wannan aya. A yaushe ne za a yi masa wannan alama akan hancinsa? Za a yi mai wannan alama ne a nan duniya ko a cikin wutan jahannama a lokacin tashin alkiyama? Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, abin ya auku ma a cikin rayuwar duniya, domin wannan sura ta sauka a garin Makka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya koma garin Madina, an yi yaƙin Badar. A wannan lokacin ne aka yanki wannan mutumi, aka guntule mai hanci. Da yawa daga cikin sahabbai da wanda suka karanta wannan sura suke cewa ashe wato shi ne wane, gashi kuwa, gashi ko da katon ciki, gashi da babban halitta, gashi ko dama makaryaci ne mai yawan rantsuwa, mai kaza mai kaza, kamar yadda wannan sura ta ambata. Da yawa daga cikin mutane wato suka yi mamaki yadda wannan sifa ta fito a kwaro-kwaro a cikin wato a cikin jikin wannan bawan Allah. Wasu kuma suke cewa a'a, sanasimu alal khurtum, wato alama ce da za a yi masa a cikin wutan jahannama, ta yadda 'yan wuta ma za su rinka gane shi da sun gan shi, saboda mayagun ayyuka da laifuka da ya aikata su a dangane da Allah a cikin rayuwar duniya, da kuma yadda ya fito na fito ya kuma wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya gama ba mu labari akan waɗannan mutanen, sai kuma ya buɗe mana wani faifai na daban yake ba mu labari, yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati id aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Allah yake cewa za mu jarrabi mutanen Makka, ko kuma mun jarrabe su kamar yadda muka wato jarrabi wasu mutane waɗanda suke ma'abota a aljanna, ma'abota gona babba, gona wanda suke ji da ita bayan sun shuka ta tayi yabanya, sai muka jarrabe su. Allah ya ce kamar haka ne muka jarrabi mutanen garin Makka. Allah yana ba mu labarin wasu daga cikin mutane waɗanda suka yi kuskure a rayuwarsu na duniya, kuma Allah ya jarrabe su a cikin rayuwar duniya. Saboda me? Saboda Ƙuraishawa da sauran mutane masu keta alfarma na addini da wato umarnin Allah subhanahu wata'ala su fahimci cewa Allah fa zai iya jarraba su a cikin duniyan nan kafin lahira. Sai Allah yake ba mu labarin wasu mutane waɗanda suka yi laifi a duniya kuma aka kama su aka jarrabe su a cikin rayuwar duniya kafin su mutu. Allah yake cewa inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Akwai wasu mutane wanda Allah subhanahu wataala ya azurta su da babban gona. Aljanna a yaren Larabci ita ce gona, amma wacce take cikakkiya, wanda za ka samu lambu a cikinta, ka samu wato shuka a cikinta, ka samu manya-manyan bishiyoyi, watakila har da ƙorama da wasu abubuwa da rijiya da sauransu da kuma kayan marmari. Wanda ta cika irin waɗannan sifofi ita ake ce ma aljanna, wato tana da ta samu cikakkiyar sifa kenan na abin da ya shafi gona wanda ta cika da ni'ima. Da wannan ne ake kiran aljanna, saboda ita ma a cike take, babu abin da babu a cikinta. Saboda haka aljanna a nan wurin ana nufin gona wanda take ko kuma wani lambu wanda yake mai kyau. Waɗannan mutane masu wannan lambu sun rantse da Allah subhanahu wata'ala, suke cewa la yasrimunnaha musbihin, suke rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala akan cewa za su zo su kwashe amfanin gonan a da sassafiya, wato da sassafe za su yi sammako su zo su kwashe kayan amfani da suke da shi a cikin wannan gona. Ma'ana sun yi shuka, shukan ya fito, za su yi sammako washe gari su fito su zo su kwashe amfanin wannan gona da suka aikata. Wala yastathnun, a lokacin da suke wannan rantsuwa ba su ce insha Allahu ba, wato ba su ce in Allah ya ba mu dama ba za mu zo mu yi wannan sammako. Manufarsu a wannan lokaci shine su yi ƙoƙari su kwashe amfanin gonan da asusubahi kafin mutane su fito gari, kan mutane su ga abin da suka fitar, ballantana ma wato su ba su 'yar zakka ko su ba su wani albarkacin ladan ganin ido. Saboda wannan rowan da wannan tsari da suka yi, sai suka yi alkawari, suka yi rantsuwa akan cewa za su zo su kwashe amfanin wato gonan, za su zo su girbe amfanin gonan gaba ɗaya da asusubahi. Bayan sun yi wannan magana sai suka manta kuma ba su ce insha Allahu ba, shine wala yastathnun. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa sai wani mai kewayawa ya kewaya cikin dare, alhali su kuma suna can suna bacci. Wato Allah subhanahu wata'ala ya aiko da wata wuta mai ƙarfi ta zo ta cinye kayan amfanin wannan gona cikin dare, alhali su kuma suna can suna bacci, suna jira asubahi ta yi. Wannan shine abin da ya faru da waɗannan mutane. Allah ya jarrabe su saboda sun yi mummunan ƙuduri, kuma da suka tashi suka yi rantsuwa akan cewa za su aikata wannan mummunan aiki nasu na hana zakka da hana taimako, tattare da cewa kuma suna rantsuwa suna nuna suke da iko akan ita wannan gona. To a lokacin da waɗannan mutane suka kasance suna tattaunawa, a cikinsu akwai wanda ya yi ƙoƙarin ya gamsar da su akan cewa aikin nan da suke so su yi aiki ne wanda bai da kyau. Ya yi ƙoƙarin a ce ya gamsar da su, to amma kuma da yake harka ce ta jama'a, harka ce ta family, sai ya zama cewa wato galibinsu sun tafi akan cewa a je a kwashe kayan amfani da asusubahi. Sai Allah ya jarrabe su da wannan wuta. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna fa asbahat kasarim. Shikenan kawai sai wannan gona ta kasance wato cinyayya, aka karar da ita gaba ɗayanta kamar wani cinyayyen karmami ko kuma wato itace wanda ya riga ya ƙone ya zama gawayi. Ta koma baƙa irin a lokacin da wato wutan ya gama da ita. Fantalaqu wa hum yatakhafatun. A lokacin da mutanen suka fito bayan sun yi asubahi, Kawai sai suka fito suna tafiya, suna magana a hankali a hankali, suna fira da junansu akan cewa to yanzu ya za a yi, in mun je me za mu yi da sauransu. Suna tafira, suna tattaunawa. Allah ya dukhulanna hal yawma alaikum miskin, suna cewa yau ɗin nan yanda muka yi sammakon nan babu wani miskini, babu wani fakiri da zai shigo mana cikin gonanmu. Saboda haka za mu gama aikinmu, mu kwashe amfanin gona, mu tattara shi, mu je mu kai shi gida ko mu kai shi kasuwa mu siyar ba tare da wani miskini ko wani fakiri ya ma ji labari ba. Allah ya dukhulanna alaikum, Allah ya dukhulanna hal yawma alaikum miskin. Wa ghadaw ala hardin qadirina, suka fito a lokacin da sassafe suna masu iko kuma suna masu yunƙuri akan cewa lallai za su je su kwashe wannan amfani nasu. Falamma ra'auha, a lokacin da suka isa kusa da wannan gonan, suka hango wannan lambu nasu da wannan gonan, qalu inna ladallun, lallai babu shakka mun riga mun ɓace hanya, mun ɓace, ba mu ma zo hanyar da ya kamata a ce mun bi mun zo gonanmu ba, saboda gonan ta ƙone ta yi ƙurmus. Wasu malaman tafsiri suka ce falamma ra'auha qalu inna ladallun, wasu daga cikin su sai suke cewa haƙiƙa mun kasance batattu, mun saba ma Allah subhanahu wataala, me yasa muka yi wannan mummunan alƙawari, me yasa muka ce za mu zo mu kwashe wannan amfani ba tare da haƙƙi na miskini ya fita daga ciki ba? Shine inna ladallun bal nahnu mahrumun. Suka ce kai, lallai tabbas mu ɗin nan an haramta mana wannan amfani, Allah subhanahu wata'ala ne ya jarrabe mu, ya aiko mana da wannan ibtila'i, ya aiko mana da wannan wuta domin ta ƙarar da wannan amfani da muke ƙoƙarin mu cire. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Ɗaya daga cikinsu wanda yake mafi hankali a cikinsu ya ce ashe dama a jiya a lokacin da ake tattaunawa ba ban ce muku laula tusabbihun, da kun kasance masu girmama Allah subhanahu wata'ala ba, da kun shiga cikin waɗanda suke masu tasbihi, ma'ana masu tunawa da Allah, abin da bai kamata a ce kun yi ba bai kamata ku yi ba. Wannan shine abin da ɗaya daga cikinsu ya faɗa musu a lokacin. Allah subhanahu wata'ala bai ba su dama sun yi aiki da wannan ba. A lokacin kawai sai Allah kuma ya aiko musu da natsuwa da imani, sai suka fahimci cewa sun yi ma Allah laifi, sai Allah subhanahu wata'ala suka nemi tuba zuwa ga Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu. A lokacin suke cewa qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Suke cewa ya kai Allah mafi girma, rabbina, suke jinginawa zuwa ga Ubangiji, suke cewa Allah kai ne Ubangijinmu, inna kunna zalimin, haƙiƙa mun kasance masu zaluntan kawunan su. Fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun, sai wani sashin su ya waiga yana kallon ɗayan sashin yana zargin shi, yana cewa wane ai kai ne ka kawo shawarar, wane yana cewa a'a da na kawo shawarar me yasa ba ku ce mun ba haka ya kamata ai ba. Sai suka koma suna ta zargin junansu. Saboda me? Saboda sun gane sun yi kuskure, kuma har Allah ya musu wato sakayya akan wannan kuskure da suka yi, sai kuma suka koma zuwa ga Allah suna nadama, suna zargin junansu. Qalu ya wailana inna kunna taghin, suka ce kai can mu, lallai mun kasance masu ɗagawa, mun kasance masu keta haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Suke cewa asa rabbuna, muna sa rai daga Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala, an yubdilana khairan minha ko an yubaddilana khairan minha, ya canja mana wata gonar, ya canja mana wani amfanin wanda ya fi wannan wanda ya ƙone. Ma'ana sun tuba kuma sun koma suna roƙon Allah ya ba su wani abu mafi yin abin da ya ba su a baya wanda aka jarrabe su a kan shi. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Lallai mu zuwa ga Ubangijinmu Allah muke yin fata, muke yin kwaɗayi. Saboda haka bayan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su, sai kuma suka tuba, da yake muminai ne, sai suka koma zuwa ga Allah. Wannan shine ɗabi'a da ake buƙatan a ga mumini da ita. A duk lokacin da kai kuskure Allah ya jarrabe ka, to wannan ya nuna akwai alkhairi a tattare da kai.
Musamman idan ka tuba ka koma zuwa ga Allah, sai Allah ya ji tausayinka kuma sai ya karɓe ka hannu bibbiyu. Shine asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun kadhalika al'azab. Allah yake cewa kamar haka ne muke azabtar da mutane, kamar haka ne yanda muka yi ma waɗannan mutane, to irin haka ne za mu yi wa mutanen Makka, irin haka ne za mu yi ma kowane irin ɗan adam wanda ya saba ma Allah a cikin rayuwar duniya. Za a iya mai wannan azaban ta duniya. Allah ya ce kuma wal azabul akhirati akbar, amma kuma azaba na lahira to wannan kuma shine mafi girma. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Law kanu ya'lamun, da mutanen Makka da sauran waɗanda suka bijire ma Allah da sun kasance suna da sani, sun san me Allah subhanahu wataala ya tanadar musu a ranar gobe kiyama. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Allah yake cewa lallai muminai masu tsoron Allah subhanahu wata'ala, almuttaqin inda rabbihim jannatin na'im, a wurin ubangijinsu Allah suna da wasu aljannu manya-manya wanda suke na ni'ima, suna da wasu gonannaki waɗanda suke na ni'ima. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, ashe sai mu sanya wanda yake musulmi kaman wanda yake fajiri, wanda ya bijire ma Allah. Waɗanda suka yi imani sai su zama daidai da wanda ba su yi imani ba a cikin duniya, zaman lafiyansu ya zama iri ɗaya, a lahira kuma dukkansu in kai su aljanna. Allah ya ce haka ba zai yiwu ba. Shine afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifa tahkumun. Me ke damun ku ne ku kafirai? Ya ake kuke irin wannan wato ɗanyen hukunci, hukunci wanda bai yi kama da abin da hankali zai ɗauka ba, da wanda ya kasance mai imani ya yi haƙuri, ya wahala, ya bauta ma Allah, da ku da kuka yi ɓanna a bayan ƙasa, dukkan ku sai Allah ya muku hukunci guda ɗaya, hakan ba zai yiwu ba. Malakum kaifa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun, ko kuna da wani littafi ne wanda kuke zuwa ku yi karatu a cikin shi, ku zo ku fitar da irin wannan ɗanyen hukunci? Ina kuka samu wannan hukunci? Malamai da yawa suke cewa wannan aya ta ƙunshi wato bayani ne a aikace na yanda Ƙuraishawa da kafirai suke fitar da hukunci, domin sun kasance suna faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa su ne mafi alkhairi, su ne mutanen kirki, su ne suke da maka, su ne Allah ya ɗaukaka, su ne Allah ya ɗaukaka ambatansu. Saboda haka ya za a yi a ce kuma su ne wanda suke kan ɓata, alhalin cewa su ake kallo, su ake labari. Sai Allah yake faɗa musu ba zai taɓa yiwuwa ba musulmi ya zama ɗaya da wanda ba musulmi ba, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba wanda wato bai bauta ma Allah ba a wurin sakamako ya zama sakayyan da za a yi masa iri ɗaya ne da wanda ya wahala a rayuwar lahira. Allah yake cewa ko kuna da wani littafi ne da kuke ɗauko hukunci daga cikin shi? Am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lama takhayyarun. Kuma a cikin wannan wato littafi kuna da wani abu wanda kuke zazzaɓowa kuna fitar da hukunce-hukunce, ma'ana shi wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama, amma sai ku je ku ɗauko hukuncin kawai da kuke so a cikin shi, ku bar wanda ba kwa so, ku rinka zuwa kuna kafa hujja da shi. Kuna da wani littafi ne? Ina kuka samu waɗannan bayanai da kuke amfani da su wanda kuke wato aibanta musulmi, kuke aibanta abin da ya shafi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma wannan ɗabi'a ce wacce kafirai sun yi ta, wato suna da ita tun baya kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Annabi Nuh sun kasance suna ce masa qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, ashe za mu yi imani da kai alhalin ƙasƙantattun mutane ne suke kewaye da kai, suke cewa su ba za su shigo cikin addinin ba, dole sai an cire waɗannan mutane waɗanda suke talakawa. To haka kuma su Abu Jahal da manya-manyan kafiran Maka irin su Utba da irin su Umayya suke faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan su manyan mutane ne, ya za a yi su zo su yi imani da shi, su zauna da irin su Bilal da wasu daga cikin sahabbai irin su Ibn Mas'ud da sauransu, waɗanda ba su da wata gata in ba Allah ba sai imani da suke da shi. Sai suke ganin cewa kamar wannan wani abu ne wanda yake na ci baya ko kuma na wulakanci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kalubalance su anan, yake ce musu suna da wani littafi ne wanda ke musu wahayi, wanda suke ɗibo waɗannan abubuwa a cikin shi. A amsan shi ne babu wani littafi Magana ce kawai ta molanka, magana ce wanda babu wani nassi ko dalili a kanta. Inna lakum fihi lama takhayyarun am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyamati inna lakum lama tahkumun. Koko kuna da wani alkawari ne na rantsuwa tsakanina da ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyamati inna lakum lama tahkumun. Ko kuna da wani alkawari ne wanda kuke ganin cewa zan cika muku shi a nan gaba a lokacin kiyama, akan cewa duk abubuwan da kuke hukuntawa, kuke rayawa a ranku, za ku same shi? Kaga ko wannan ba haka bane. Allah ya ce salhum ayyuhum bidhalika za'im. A tambaye su wane ne zai tsaya musu akan haka, wane ne zai daki ƙirji ya ce shi ya san wani alkawari da yake da shi tsakanin shi da Allah. Wannan wato ɗaya ne daga cikin abubuwa wanda wannan sura ta ƙunsa na ƙoƙarin ƙalubalantan kafirai da kuma ƙaran musu da hujjoji da suka kasance suna kafawa a lokacin da manzon Allah yake kiransu zuwa ga addini. Salhum ayyuhum bidhalika za'im am lahum shuraka'u falyatu bi shuraka'ihim in kanu sadiqin. Idan kuma suna da wasu majibunta al'amura wanda za su taimake su, to su taho da su in sun kasance masu gaskiya ne. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wannan labari kuma da yanayin halaye na mutanen garin Makka, domin Allah subhanahu wata'ala kuma ya kalubalanci waɗanda suka kasance ba su imani ba a wannan zamanin. Za mu takaita a nan wurin, da izinin Allah a cikin darasi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace ya kuma amfanar da mu da abin da muka sani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من.